Za ka tuna a watan Oktoba da aka shirya gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a Kano, 'yan APC sun kai ƙara gaban Federal High Court, wato kotun gwamnatin tarayya da take nan Kano, inda kotun ta ba da umarnin cewa kada a gudanar da zaɓen, kada 'yan sanda su shiga, kuma ta ba da umarnin cewa ta soke shugabanci na hukumar zaɓen ta Kano saboda a fahimtar ta same su da kasancewa 'yan jam'iyyar NNPP, wanda hakan bai mana daɗi ba, ya sa muka shigar da ɗaukaka ƙara gaban kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya, wato Court of Appeal, inda bayan sauraro kuma kotun ta ba da hukunci na jingine wannan hukuncin cewa ita Federal High Court ɗin ba mata da hurumin da za ta saurari wannan ƙara, wanda haka yake nuna cewa zaɓen da aka gudanar yana nan bisa ka'ida, kuma dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi da suke Kano halattattu ne. Kuma daga yau wannan dambarwa da ikon Allah ta zo ƙarshe, kamar yadda mai girma gwamna yake faɗa cewa uban kuturu ya yi kaɗan. Wannan shine abin da ya faru yau.